Za mu tattauna da magoya bayan mai girma Abba Kabir Yusuf na mai girma Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ni Abubakar Salisu zan gabatar. Jama'a, bismillah.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Tasi Balarabe Abdullahi, wanda aka fi sani da Altas B Engineer.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Isa Shu'aibu Muhammad, wanda aka fi sani da Isa Men.
To, na dawo gare ka, Malam Tasi.
Na'am.
Me ya ja ra'ayinka ga Abba Kabir Yusuf?
Haka ne. To, a gaskiya abubuwan da suka ja hankali na da mai girma Abba Kabiru Yusuf suna da matuƙar yawa sosai. Domin kuwa shi cikakken mutum ne, ga kyakkyawar mu'amala, kuma mai imani tausayin gaske.
Malam Isa Men.
Na'am.
Wani irin ci gaba kake ganin jihar Kano za ta samu idan jam'iyyar ku ta PDP ta karɓi mulki?
Wato in har Allah ya yarda, idan har mai girma Abba Kabir Yusuf ya zama zaɓaɓɓen gwamna a jihar Kano, mutanen Kano za su farin cikin da suka daɗe ba su yi shi ba. Domin kuwa yana matuƙar son jihar Kano da bunƙasa da aikace-aikace.
A gurguje, Malam Tasi, wani saƙo kake son ka isar?
To, saƙona shi ne ina ba wa ‘'yan uwana Kanawa shawara mu zaɓi wanda ba za mu taɓa da na sani ba. Sannan ina yi wa dukkan 'yan Kwankwasiya fatan alkhairi.
Malam Isa Men fa?
Au, ni ma ina yi wa 'yan Kwankwasiya fatan alkhairi, kuma shawara ta ga mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci gaba da biyayya ga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Wannan ita ce ƙarshen tattaunawa da muka yi da magoya bayan mai girma Abba Kabir Yusuf na mai girma Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Assalamu alaikum masu kallon wannan tasha tamu Samarin Bana TV kai tsaye. Mun gode da wannan amsa gayyata tamu da kuka yi. Allah ya mai da ku gida lafiya.
Amin. Alaikum salam.